A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana, ya kamata mu tsaya mu fahimci dangantakarmu da sahabbai. Balle ma daga wannan bayani na Abu Huraira, inda ya ce duk abin da suka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a kan sallah sun gaya mana. Abin da ba su ji ba daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wajen sallah ba su gaya mana ba. Don Allah don annabi mu tsaya mu ba kowa darajar shi. Inda Allah subhanahu wata'ala zai kama mu shine kurin ilimin sahabbai, ba ilimi ba daga wani mutum wanda yake naƙal ne. Muna son ruwaya. To, bi sannu. Sahal ibn Sa'ad, wanda muka ce shine ƙarshen sahabi wanda ya rasu a Kufa shekara 91 bayan hijira, ya ce shi ne ya yi mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga katako ko itace, shi ya yi shi. Ya san wanda ya yi shi da kuma ranar da aka yi shi da kuma ranar da kuma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara amfani da shi. ‘Yan uwana musulmi, mu dawo ga gaskiya, mu bar jahilci, mu bar girman kai. Duk wani wanda yake da wata falala, to Allah na so ya gwada shi. Mu falalanmu ba dukiya ce ba, ilimi ne, kuma za mu bayyana wannan ilimi. Ba namu ne ba, mun karanta ne kamar da kowa zai karanta. Ya ce ya san daga itacen da aka yi shi, ya san wanda ya yi shi, ya san lokacin da aka yi shi, da kuma ranar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara amfani da shi. Ya ce ya ga lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau wannan mumbari. Ya ce tsawon shi ƙafa 3 ne ko mita 3. To amma bai gaya mana ba, ni dai ga dai ilimi na. Me yasa bai gaya mana ba? Wannan ilimi zai kai ni aljanna ko ba zai kai ni aljanna ba? Ba shi da wani amfani. Shi ashe sai mu ce sahabbai ba su da hankali? Bai fi gaya mana ba. To ƴan uwana musulmi, mu bi sannu da ilimi mai amfani da ilimi mara amfani, kuma mu kare sahabban nan. Suna da hankali, sun san abin da ya kamata su gaya mana, ba abin da bai kamata su gaya mana ba. Ba ruwansu da wani abu da ake cewa wai rashin fahimta da ra'ayi, ba su da shi. To mu bi sannu. Assalamu alaikum.